أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gida namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske, sirrin dafa'in da ya kasance duk wanda ya yi maka wani mugun abu zai koma gare shi in Allah ya so yadda. Wannan sirrin yana da matuƙa tasiri sosai idan ka yi ƙoƙari ka aikata shi. Allah uban ya samu dace. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarka yake, ina waɗanda suke sha'awan bincika akan taurarin su, to zaka iya tuntuban mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section don neman ƙarin bayani. Abin da muka bincika a cikin taurari shine misali, wato wani irin aiki ya kamata ka yi don ka samu nasara da wuri, ko wani irin sana'a ya kamata ka yi don samun nasara da wuri, kuma wani abubuwan da ya kamata ka ringa yi don rayuwarka ya yi kyau, ka samu nasara a cikin harkokinka, ko abubuwan da ya kamata ka nisance su, domin kowa da kowa yana da abin da ya dace da shi a rayuwa. Ina fata an gane. Allah Ubangiji shi kaɗai ne masani. Amma kafin ka ce zaka tuntuban mu, sai ka tabbatar ka san wato date of birth ɗinka, wato ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara, ko a wata miladiya ko hijiriya. Idan ka san wannan, zaka iya tuntuban mu. Amma in dai baka san shi ba, ba lalle ba ne ka tuntuɓe mu ba. Allah shi kaɗai ne masani akan al'amura bayinsa, kuma hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai, a ranar Asabar da safe wajen ƙarfe 7 sai ka tashi, sai ka shiga daji, ka je wajen bishiyan kuka. Idan ka je wajen gindin bishiyan kuka, sai ka ce bismillah, sai ka ce, "Ya Allah, bana nufin kowa da sharri. Duk wanda ya nufe ni da sharri, Allah, ina so in gan kukansa." Sai ka sassake wannan bishiyar. Idan ka diba, sai ka sa cikin wani abu, abin da ka tafi da shi, ko wani jaka haka ko wani buhu, sai ka sa ciki. Sannan sai a tafi gurin bishiyan gawo. Idan ka je gindin bishiyan gawo, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce, "Ya Allah, bana nufin kowa da sharri. Duk wanda ya nufe ni da sharri, Allah, in ga gawansa." Sai ka diba shi ma, ka sa shi a cikin buhunka. Sannan sai ka tafi gurin bishiyan kaba, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, ya Allah, bana nufin kowa da sharri. Duk wanda ya nufi da sharri, ya Allah, in gan kabarinsa. Sai ka diba wannan kaba, sannan sai ka karasa shi ma cikin buhunka. Na'am, sai ka je gindin bishiyan katsari. Wani bishiya ne da aka ce masa katsari. Idan ka je gurin bishiyan katsari, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, ya Allah, sai ka ce, "Ya Allah, bana nufin kowa da sharri. Ya Allah, ka tsare min, ka tsare ni gida da waje, duk tafiya ta, duk inda nake, ya Allah, ka tsare ni." Sai ka sassaka shi ma. Amma wannan bishiyan da aka ce a sassaka da kuka, zaka sassaka gabas, zaka sassaka gabas, yamma, kudu, arewa. Haka zaka sassaka su. Idan ka diba kaɗan a gabas, ka diba kaɗan a kudu, ka diba kaɗan a yamma, ka diba a kudu, ka diba a gabas.
Aka saka sassaka wannan bishiyoyi guda hudun nan. Ina fata an gane. Na'am, idan ka gama, idan ka dawo gida, sai ka shanye wannan tsitsikin da ka je ka ɗebo nan, ka sanya shi ya bushe, sai a dake su. Idan ka dake su su yi gari sosai, sai ka tankaɗe. Yadda za ka ringa amfani da shi: na farko, ana zuba shi a cikin ruwan wanka. Kullum ka zuba shi a cikin ruwan wanka, idan za ka yi wanka, kana yin wanka da shi. Kuma sannan sai kullum a dinga rubuta maka Alam Tara Kaifa zuwa ƙarshe, Alam Tara Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil zuwa ƙarshe, ana rubuta kafa tara. Sannan Li'ilafi Quraish shi ma ana rubuta kafa tara. Wato Li'ilafi Quraish zuwa ƙarshen sura, Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i wasayf zuwa ƙarshen suran shine zaka rubuta kafa tara. Sannan sai a rubuta maka Tabbati yada abi lahabi wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba zuwa ƙarshen suran, shi ma ana rubuta kafa tara. Sai ka wanke. Idan ka wanke shi, sai ka diba wannan garin, ka zuba shi a ciki, sai ka yi addu'a, sai ka sha. Haka zaka dinga amfani da shi har tsohon kwana 7. Har tsohon kwana 7 zaka dinga yin amfani da wannan garin. Kana diba shi a cikin ruwan wanka, kana wanka da shi, kuma ana rubuta maka wannan surorin guda uku nan kafa tara tara. Kana diba wannan garin, kana zuba shi a ciki, kana sha. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya nufe ka da sharri, sai abun ya kuma gare shi. Kuma ko mutum ya nufe ka da mutuwa, insha Allah shine zai mutu da yardan Allah. Duk irin sharrin da ya nufe ka da shi, a kan shi zai koma. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya tsare mu. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu ko a tura mana sako a kan comment section ko WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah, ka daura mu akan makiyan mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.